الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والمعلن الحق بالحق والدامغ إلى جيشات الأباطل، وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje wannan saƙo ne na gaggawa zuwa ga hukumar shari'a, wato Shari'a Commission kenan ta jihar Bauchi, akan ta gaggawar ɗaukar mataki akan wani fasiki fajiri zindiƙin yaro da yake gaya wa ma'aiki irin maganganun da mushirikan Ƙuraishawa ba su gaya mishi ba. Wannan yaro shine Nasiru Ado Musa, ɗan gidan Ado Musa ta bawa Ɓalewa ne ko wane ne shi wannan dai yaro Nasiru Ado Musa shi ne yake siffanta ma'aiki da siffar da kafiran Maka duk iyayyarsa da annabi ba su taɓa gaya mishi ba. Shi ne yake cewa wal iyazu billahi, wai annabi mushi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billah, haka yake faɗa. To za mu sanya shi yanzu ku ji shi tukunna saboda jama'a su san cewa eh lallai wannan magana dai daga bakin wannan fajiri zindiki ta fito. Da haka jama'a ku saurare shi yanzu mu ji me yake faɗa.
Sai aka saka shi duk hadisi ko Bukhari ne ya rawaito a wannan zamanin, wai sai an sa maka sahahu Albani, sahahu Albani, Albani ne ya inganta. Da wannan aka yi amfani aka dinga ruguza ɗaliban ilimi. Za ka gama kawo hadisi wanda yake bai je ko ina ba, kawai sai ta kai Albani ya ce hadisin nan bai inganta ba. Abin mamaki, da wannan ya ƙarfafa wajen kafa fahimtarsa da fikirorinsa, wanda mun da mu zo fannin hadisai irin babin ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu babubbuka. Albani zai shafe ya rufe kunnen sa ya rufe idan sai ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi, yanda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata akidu ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi, a yanda misalinsa ya mai da wannan, ya mai da sifofin ma'aiki a
Ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Ta shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba.
To alhamdulillah, wanda ya ji wannan yaro. To yanzu abin da muke so tukunna, bayan hukunci da za a yi mishi, a ritsa shi tukunna sai ya nuna gurin, ya ɗauko gurin da Albani ya saki wannan mummunan kalma kan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Domin mu a kafi ba haka muke karatu ba, kar ya zaci wai da haka muka yi sama. Kowa muna mishi adalci, kowa kuma muna mishi gaskiya. Wannan kalma da ya faɗe ta ta cewa ma'aiki wal iyazu billahi, wannan mummunar kalma, to ya kamata Shari'a Commission su duba girman ma'aiki, su san cewa ma'aiki ba gabe yake da komai. Ranmu mu za mun yi sacrifice ɗinsa ne ma ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, domin taɓa shi yana ƙona mana ran da Allah kaɗai ne san irin halin da muke shiga. To ko kuma ku Allah ya ba wa wannan ba a hannu, ko ba haka ba? To ku ne kuke da wannan hukunci a hannu, ya kamata ku yi gaggawa ɗaukar hukunci kan wannan fasikin fajiri zindiƙin yaron nan. Domin a ɗaya bidiyon nashi yake cewa Shehu ya ce a cikin halittun Allah ma annabi ɗan ƙarami ne. To kaga wannan magana ita ma ya kamata a dube ta, amma wannan ita tafi waccan muni. To da haka ko da ya ce ya janye kalamansa, to ya kamata yanzu a ɗauko a Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, mazhabar da ya yarda da ita yake kanta, cewa ta yi duk wanda ya saki kalma mummuna irin wanda ya saka kan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ko ya tuba sai an datse kan shege tukunna, sai dai tuban ya yi masa amfani a lahira. Wannan a mazhabar da yadda da ita kenan. To kuma da ita ya kamata a hukunta shi, a yi adalci, saboda a hana ci gaban aukuwar wannan zandaka da nifaƙa da wulaƙanta shugaban halitta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To da haka yanzu mun zuba ido muna jiran Shari'a Commission ta ɗauki mummunan mataki akan wannan yaro dangane da wannan muguwar kalma da ya saka kan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Muna roƙon Allah da ya ƙarfafa hannun ku kuɗin wannan hukunci na gaggawa akan wannan fasiki fajiri zindiƙin yaron nan, domin Allah ya murna da ku, ya ji daɗin abin da kuka yi, mu ma mai murna domin ne domin kun nuna ku masoya ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ku sani annabi ya fi kowa, ya fi dangantaka kada kowa, ya fi komai in ka ɗauki Allah. To girmansa shine duk mazhabar da yaron nan ya saki wannan kalma kan ma'aiki, shine a yi mashi hukunci da wannan mazhaba. To wannan shine ƙoƙolwar girma ta annabi a wannan mazhaba. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.